Agola, babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bana so 'yan unguwa su zargi wani abu. Wallahi da a cikin kwana 2 za a ɗaura musu aure ya ɗauke ta. Duk inda zai kai ta ma ya kai ta. Shikenan inna, nagode. A'a, wannan aiki ai ba sai mun kai ma boka ba. Ni ma zan iya yi. Kin san Alhaji a tafin hannuna yake. Ko me na faɗa mishi zai yarda. To shikenan, ki bani nan da kwana 2. Idan har ban samu ba, zan miki magana. Idan ya so sai ki samo min a nan. To nagode. Idan Jidda ta dawo ki gaishe min da ita. Na kira wayarta ba ta shiga. Komawa da baya Baba Mairo ta yi saboda wani tashin hankali da ta ji yana shigarta. Ta daɗe a falo kafin na ga cikin sauri ta nufi ɗakin Zara. Da sallama ta shiga. Zara ta ce, "Shigo Mairo." Shigowa ta yi ta ce, "Hajiya, ga abincin nan." Baba Mairo ta faɗa tana goge ƙwalla. Zara ta ce, "Lafiyarki kuwa? Na ga kamar kina kuka." Ƙara rushewa ta yi da kuka, ta samu guri ta zauna. Tashi Zara ta yi ta ce, "Don Allah Mairo ki faɗa min ko wani naki ne ya mutu?" Fyace majina ta yi, ta sa zaninta ta goge. Sannan ta ce, "Hajiya, da irin abin da aka min, ai gara a ce mutuwa aka yi mani, zan iya haƙura akan cin mutuncin da wannan yarinyar ta yi mani. A ce yanzu duniya babu gaskiya, duk yanda ka riƙe mutum da gaskiya da amana, shi ƙoƙari yake ya ga bayanka. Wallahi da na san haka yarinyar nan take simi-simi da ita, da ban ɗauki amanar da mamanta ta bani ba. Amma ko yanzu na faɗa mata na janye riƙe amanar da aka bani. Kuma na ce ta fitar min a ɗaki, ba zan iya zama da ita ba." Zara ta ce, "Ai ni Mairo baki faɗa min da wa kike ba, kin zauna kina ta kuka. Da wa fa nake idan ba wannan banzan agolar gidan nan ba? Wallahi Hajiya kin yi gaskiya, tsintattar mage ba ta mage." Wani irin murmushin daɗi Zara ta ji, ta ce, "Mairo, wani abu Falak ta yi miki ko?" "Haba Hajiya, ashe yarinyar nan 'yar iska ce ban sani ba. Shi yasa dama tun da kika fara aikenta kasuwa take jin daɗi. Kullum ba ta dawowa da wuri. Kuma idan ta dawo sai kiga ta dawo da kaya masu yawa. Ina zuwa, bari ki ga wani abu, don kada ki ce sharri na yi mata." Fita ta yi domin ɗauko abun. Wani irin tsallen murna Zara ta yi, ta faɗa bisa gado tana faɗin, "Wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya Hajjo, ki ce za ki haɗa kanki kishi da ni ki zauna lafiya. Lafiya. Na yi nasarar kauda ki, ke da yaronki. Yanzu ga shi cikin sauƙi ɗiyarki za ta zama karuwa. Gaskiya na ji daɗi da Mairo ta gane gaskiya. Kin ga yanzu na ƙara samun 'yar uwar da za mu horo maki wuta." Shigowar Baba Mairo ta yi hannunta riƙe da leda. Zazzage ta ta yi, sai ga kayan shafa masu kyau da tsada. Zara ta ce, "Eh, wannan kayan duk nata ne?" Baba Mairo ta ce, "Sosai ma. Kuma wai ni ina ganin kamar na isa da ita. Shine ɗazu na yi mata magana akan ina take samo kuɗi haka. Sai ce min ta yi yawon karuwanci take yi tana samowa, kamar yadda ni ma nake yi. Wallahi Hajiya kin ji abin da ya sa ni kuka. Wai kamar ni Falak za ta kalla ta faɗa min wannan maganar. Gaskiya Hajiya na dawo rakiyar wannan yarinyar. Ga ta nan, duk abin da za ki yi mata ki mata, babu ruwana a ciki. Idan ma kina da buƙatar taimako na domin a kore ta daga gidan nan, a shirye nake da in baki gudunmawa." Dariya Zara ta yi, ta ce, "Ai ni na sani Mairo, komin daɗewa za ki dawo gurina, domin ke rainona ce. Tunda na zo gidan nan muka haɗu da ke, na san dole ki dawo gare ni. Na san dama tausayi ne ya sa ki taimakawa Falak, ba dai so ba. A gaskiya na ji daɗin zuwanki a daidai lokacin da nake neman taimakon 'yan gari irin ku. Kuma maganar iskanci da take yi, wannan ita ta sani. Aure ma zan yi mata, kowa ma ya huta. Sai dai ba irin auren da kika sani ba." A nan Zara ta kwashe komai ta faɗa ma Baba Mairo. Sannan ta ce, "Yanzu Mairo, ke nake so ki bani shawara, ina za mu samo ɗan iskan da zan ba shi auren Falak?" Murmushi Baba Mairo ta yi ta ce, "Haba Hajiya, wannan aikin ai sai mu. Kafin in fara aiki a gidan nan, na yi sana'ar saida abinci a tasha. Na san 'yan iskan tasha sosai. Ba ki da damuwa akan wannan matsalar." Zara ta ce, "Yauwa Mairo, amma na ji daɗi sosai da Allah ya sa kika zo min a wannan lokacin. Yanzu yaushe ya kamata a ce kin kawo min shi in gan shi?" Baba Mairo ta ce, "Kada ki samu damuwa, gobe da safe zan je tasha. Akwai wani mugun ɗan shaye-shaye ne shi, don shi ne ogansa a tasha, babu irin aiki da baya yi, sai dai aikin shi kuɗi ne." Zara ta ce, "Kar ki samu damuwa, abin da ya fi wannan ma na kashe kuɗi a kan shi.
Akwai, ki gaya mishi duk abin da nake buƙata. Ni kuma zan damƙa komai a gurinki, don bana so Alhaji ya fahimci wani abu. Ki je ku gama komai, sai dai zuwa jibi, ina son ganin shi. Baba Mairo ta ce an gama Hajiya. Kada a tausaya mata ko kaɗan. Bara in je in ga ko ta kwashe kayanta. Zara ta ce a'a Mairo, ki yi haƙuri ki ƙyale ta. Ai ta kusa barin gidan. Zaune a ɗaki Baba Mairo ta samu Falak suna waya da Samir. Zama ta yi tana kallon ta cike da tausayi. Baba Mairo ta ce Falak, na san Samir ne. Idan kun gama ki ce masa gobe ya zo da safe gurin ƙarfe 9 ya ɗauke ni za mu je gidansu. Akwai maganar da za mu yi. Kwanciya ta yi tana jiran su gama. Haka suka sha fira kafin suka yi sallama. Kamar kada su rabu. Falak tana jin Samir a ranta sosai. Baba Mairo ta yi dariya ta ce ka ga masoya. Amma idan na ce kina son shi sai ki ce a'a. Falak ta ce to na dai ji, yanzu ai kin gane abin da muke ciki ko? Baba Mairo ta ce eh, na gane, shi yasa ma na zo miki da albishir mai daɗi. Sai dai kuma akwai wata matsala wadda sai kin yi haƙuri kafin mu dace da abin da muke so. Falak ta ce lafiya, me ya faru kuma? Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki Falak. Dole ne ni ma ta sa ni zaɓar wannan hanyar. Don ita kaɗai ce za ta ɓulle mana. A nan Baba Mairo ta kwashe duk abin da ta ji Zara tana faɗa da kuma shawarar da ta yanke da ta je ta samu Zara suka yi magana. Kuka kawai Falak take yi da ta ji irin tsanar da Zara ta yi mata da kuma yadda Baba Mairo take ƙoƙari gurin kare ta a duk halin da ta shiga. Kwanciya ta yi bisa cinyar Baba Mairo ta ce, ban san da me zan saka miki ba Baba Mairo. Ba don ke ba da rayuwata ta gama shiga matsala. Ba komai Baba Mairo, duk abin da kika yanke a kaina ya yi daidai. Na san ba za ki taɓa yi mana abin da zai cutar da ni ba. Baba Mairo ta ce gobe zan je gidan su Samir, za mu yi magana da maman shi da kuma shi. Duk yanda muka yi za ki ji. Amma don Allah ki yi haƙuri da irin yanda na ci mutuncinki a gurin Hajiya. Falak ta ce Baba Mairo, ba na so kina bani haƙuri a irin wannan abun. Haka rayuwata take, dole sai an yi irin haka in dai ana so in samu abin da nake so. Babu komai. Allah ya shige mana gaba kuma ya ba mu sa'a. Baba Mairo ta ce amin. Haka suka yi ta fira sannan suka kwanta. Jidda ce kwance a ɗakin Al'amin suna waya da Zara. Jidda ta ce Ummi, don Allah ki san yadda za ki ce ma Daddy. Ba na so ya kira wayata ya ji ba ta shiga. Na san yana iya zuwa Zaria nema na. Kuma kin ga ƙawata zan raka London, za ta haɗo kayan lefenta. Ba za mu wuce sati 2 ba. Zara ta ce wai ni Jidda, ke har yanzu ba za ki yi ƙoƙarin kawo mijin aure ba? Sai dai ki riƙa bin ƙawayenki kina masu wahala, ke kuma kin kasa fitar da gwani. Gaskiya ni ma na fara gajiya. Ni ma ina son in ga jikokina. Jidda ta ce haba Ummi, duka yanzu shekara ta nawa da zan yi aure? Kina ganin yadda mazan zamanin nan suke fa yanzu. Da zaran sun aure ka shikenan duk wata hidima da suke yi maka a waje sun daina ta. Wani lokacin ma kuɗin siyan anko sai ya gagari mutum. Kuma kin ga ni ba karatu na yi ba. Idan ban tsaya na tara kuɗi ba, kin san ƙarshenta ba wani mai arziki ba ne zai zo aurena. Ni dai gaskiya Ummi ki bari a yanzu in samu kuɗin masu yawa. Da zarar na gama samun kuɗi zan yi aure. Kin ga a lokacin ni ma na zama business woman ko? Zara ta yi murmushi ta ce yauwa Jidda ta, ko ke fa? Ai gara ke ma ki tara kuɗi ko za ki fara zama cikin mata masu aji. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa daga can ke ma ki samo Alhajin London. Kin ga sai mu kai ki can kawai. Shi kuma Alhaji ki bar ni da shi, na san yanda zan yi da shi. Ki je kawai sai kun dawo, amma don Allah kada ki wuce sati 2. Kin san Alhaji da son 'ya'ya. Dan ma ni ma bana ɗaga mishi ƙafa. Ai da yanzu yana taka ni son ran shi. Jidda ta ce wai ni Ummi ina Falak da Amir kuwa? Zara ta ɗaura fuska ta ce meye kuma ana maganar arziki zaki sako mana ta wasu banzaye. To Amir ya jima da mutuwa. Ita kuma Falak tana nan ta zama karuwa. Shi yasa zan yi mata aure kowa ma ya huta. Jidda bata ji daɗin abin da ummanta ta faɗa ba. Ta ce Ummi wa za ta aura? Ta ce daidai da ita ne za ta aura. Ke wai yanzu baki ga yadda Falak ta zama 'yar duniya ba? Har zagin Mairo take yi fa. Jidda ta ce dan ta ga tana da kyau ne shi yasa. Ai gara ma ki yi mata aure kowa ma ya huta. A nan suka yi sallama. Al'amin ne ya shigo, zama yayi ya ce baby, wallahi na gaji na sha wahala sosai yau.
Garin samun biza, amma gashi a nan na samo mana. Ina fatan kin gama kashe bus na gidanku. Dariya ta yi ta ce, tuni ma. Yanzu dai ƙarfe nawa jirgi zai tashi? Ya ce ƙarfe 7 na safe. Dariya ta yi ta jawo shi ya faɗo kanta, tana faɗin, na gode sosai my love. Washe gari, bayan Baba Mairo ta gama aikinta gurin ƙarfe 10, kamar yadda Falak ta faɗa ma Samir, sai gashi ya kira ta ya ce mata yana inda ya tsaya. Sallama Baba Mairo ta yi mata, ta wuce ɗakin Zara ta ce, Hajiya, na gama zan tafi. Dan tun jiya na kira wata ƙawata da muka yi aiki a tasha, na ce mata idan Asad ya zo ta shaida min shi. Murmushi Zara ta yi ta ce, gaskiya na gode Mairo. Allah ya sa ya amince da buƙatar mu. Baba Mairo ta ce amin. Kuɗi har 10,000 Zara ta ba wa Baba Mairo. Ta ce ta fara bashi kafin sauran su zo. 1,000 ta ba ma Baba Mairo, ta ce ta hau abin hawa. Godiya ta yi mata ta ce ta tafi. A kusa da wani shago Baba Mairo ta ga Samir, duk da bata san shi ba. Amma tana zuwa gurin ya ce, Baba Mairo ko? Dariya ta yi ta ce, ka tanka daidai. Ya ce, ai tun da kika taho jikina ya bani ke ce, ina kwana? Ta ce, lafiya lau Samir. Ya ce, mu je ko? Hawan mashin ɗin ta yi suka wuce. Zaune suke a bisa tabarma, Samir kuma yana zaune a bisa kujera. Bayan sun gama gaisawa, Baba Mairo ta fara magana. To Halima, na san dai baki san ni ba, amma kuma kin samu labarinmu a gun Samir. Ba wani abu ba ne ya kawo ni sai akan maganar da na san Samir ya faɗa miki. Halima ta ce ƙwarai kuwa, ya bani labarin Falak mai cike da tausayi, kuma ya yi min magana akan yana son aurenta, kuma ni ma na yi na'am da maganar shi. Sai dai yanzu ban san wace magana za ki yi ba Baba Mairo. Baba Mairo ta ce haka ne, kuma na ji daɗin yadda kika amshi maganar. Babu abin da za mu ce miki sai dai mu ce Allah ya biya ki. Kamar yadda kika sani, ni dai ban haɗa komai da Falak ba. Allah ya haɗa ni da su tun bayan da Alhaji ya kawo su gidan da nake aiki. Mun yi zama na mutunci da maman Falak, wadda ita ce ta kawo min ‘yanci a gidan da nake a ciki. A da babu wanda yake min ɗaukar uwa a gidan. Duk da na haife ta, na haifi kowa, ita kanta Hajiya ba ‘ya'yanta ba. Amma su duka mutum ɗaya ce take bani girmana, wato Jalila. Zuwan Hajiya Hajjo ta saka min Baba Mairo, don ita ta ce ba za ta iya kiran sunana kai tsaye ba. Hakan ya sa tun daga kan Alhaji har 'ya'yan shi suka koma kirana haka. Sai dai Hajiya ce kaɗai take kirana da Mairo. Bayan mutuwar Hajiya, na ci gaba da riƙon 'ya'yanta har Allah ya ɗauki ɗayan. Sai dai Falak kawai ta yi saura, kuma ita ce Hajiya ta maida ta kamar baiwa a gidan. Da tana da ikon kashe ta kamar yadda ta yi ma mamanta da ƙaninta, ita ma da tuni ta kashe ta. Na daɗe ina tunanin hanyar da zan bi in ga Falak ta bar gidan. Sai dai kafin mutuwar Hajiya ta bar mata wasiyar komai rintsi kada ta bar gidan Alhaji har sai idan aure ta yi. Ni ma haka ta bani wannan wasiyar. Duk da yanzu Falak ba a bakin komai take a gurin Alhaji ba, kuma ba aikin kowa ba ne sai na Hajiya Zara. Kwata-kwata yanzu Alhaji ya manta da wata Falak a gidan shi, shi kanshi ya zama shanyayye a gidan. Ina cikin neman mafita sai gashi Allah ya kawo mana Samir. Tun ranar da ya fara taimakon Falak, na ji ina ma a ce ya zo ya nemi auren Falak. Falak, a lokacin Hajiya ba ta lafiya, an rasa wani irin ciwo take. Samir ya ba ma Falak wata addu'a. Cikin ikon Allah ana fara yi mata ita ta samu sauƙi. Hakan ya sa muka dawo gida aka ci gaba da yi mata addu'a. Sai dai a lokacin da ciwon ta ya ƙara tsanani, Samir ya koma makaranta. Kuma wannan ciwon shi ya zama ajalinta. A jiya na je kai ma Hajiya abinci, na ji wata magana da ta firgita ni. A nan Baba Mairo ta faɗa musu irin wayar da ta ji Zara tana yi a jiya. Ina gama jin wayar nan na rasa yadda zan yi in taimaki Falak. Kawai sai na yi amfani da abin da na faɗa muku na shiga gurin Hajiya da maganar. Cikin ikon Allah ta yarda da abin da na faɗa mata. Kasancewar mafita take nema. Kuma dama Hajiya duk wani maƙiyin Falak to ita masoyinta ne. Shi ne na taho domin in faɗa muku shawarar da na zo da ita. Goge ƙwallon idonta Halima ta yi. Shi ma Samir tunda ya ji irin abin da ake son yi ma Falak ɗin shi ya fara kuka. Halima ta ce lallai wannan mata ba ta da imani, kuma za ta iya kashe Falak. Dama ne kawai bata samu ba. Yanzu wace shawara kika kawo? To kamar yadda muka yi da ita.
A zuwan na taho tasha ne in samu Asid, wanda haka kawai na faɗa mata sunan. Domin a can garinmu akwai wani ɗan ƙauye haka ake ce mishi. To ganin sunan ya yi kama da na marasa ɗa'a ya sa ni ma na ce mata sunan shi kenan. Samir, kai da Falak duk sai kun yi haƙuri idan har kuna son mu cimma burinmu. Halima, cewa na yi me zai hana Samir ya yi bazata ya zo a matsayin Asid da na ce zan kawo.